Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Uƙuba, wanda yake zuwar muku duk ranar Alhamis, wallafar Mardiya Mardibans. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Fatima tana wanke-wanke tana share hawaye. Shegiya matsiyaciya, ko kukan jini zaki sai kin gama aikin nan. Ga wankin kaya yana jiran ki daga bakin sauran gidansu. Yarima Fu'ad suke jin zagin da Inna Atina take yi. Rintsa idon shi Yarima yayi saboda tausayin Fatima da yake ji. Sallama suka yi cikin gidan. He he he, ko ya za ta ƙare da su Inna Atine? Shiga gidansu Yarima Fu'ad suka yi ba tare da sallama ba. Gaban Inna Atine ya faɗi saboda ganin baƙon fuska, gashi ya mata kwarjini. Kame-kame Inna Atine ta fara. Kai Fatima 'yar albarka, sai da na ce miki kar ki yi wanke-wanke saboda jikinki, amma sai da kika fito. Mamaki ne kawai ya kama Fatima da Mus'ab. Lallai Inna Atina ba ƙaramar shu'umar mace ba ce. Shi kanshi Fu'ad daskarewa ya yi a wajen, wannan wace irin mace ce haka mai makirci. Inna Atina ce ta katse su da cewa, Bismillanku, kai Mus'ab haka ake yi, zaka shigo da baƙo ka bar shi a tsaye? Mamaki sosai ya kama Mus'ab. Ai ko Inna Atina ta fake idon Yarima ta banka musu harara. Sabuwar tabarma Inna Atina ta ɗauko ta shimfiɗa musu. Zama suka yi sannan Mus'ab ya fara bayani kamar haka. Inna, dama wannan shine likitan da ya duba Fatima lokacin da bata da lafiya, lokacin da aka sallama Fatima baya nan shine ya zo ya duba ta. Kuma wannan akwai sauran magani da ya kamata ta ci gaba da sha, shine ya taho da shi. Kukan makirci Inna Atina ta fara, mamaki ne ya kama Fatima da Mus'ab. Kai yaro in wurin wannan hidima haka lokacin da wannan abu ya same ta bana nan. Jiya na dawo daga ƙauyen mu ake faɗa min ashe abin da ya faru kenan, ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alheri. Inna Atina har da kwanto Fatima kan cinyarta tana lallashinta, ita Fatima kuka take saboda yadda Inna ta yi kamar ba ita ta yi mata uquba ba. Shi kan shi Yarima Inna Atina ta gama bashi mamaki. Yarima ne ya buɗe baki ya yi magana. Fatima ya jiki? Da sauƙi, ta amsa masa. Sai da gaban shi ya faɗi saboda yadda ya ji muryarta kamar irin na ammin shi. Gidan Umma Azumi. Lami ce ta dawo daga makaranta ta ci karo da wani haɗaɗɗen mota a ƙofar gidansu. Sallama ta yi cikin gidansu, sannan ta shiga cikin ɗakinsu ta cire kayan makaranta. Sai ga Umma Azumi ta shigo ɗakin. Lami har kin dawo? Eh, Umma na dawo. Yawwa Umma, motar su waye na gani a wajen? Oh, Lami da gulma. To daftan da ya ɗauki hidiman Fatima shine ya zo duba ta. Allah sarki bawan Allah, cewar Lami. Masarautar Gombe. Fatima zaune take a ɗakin Fulani, ta yi matashi da cinyar ta. Shigowar Suhailat ɗakin da sallama a bakinta kawai ta ga Fatima suna fira da Ami. Mamaki ne ya kama Suhailat sosai. Fatima ta kalli Suhailat, a'a, amaryan ya Khalid sai yanzu kuka gama soyewa? Suhailat ta sha mamaki sai da Ami ta yi mata alama sannan ta sake fuska har da murmushi. Eh Fatima, sai yanzu. Tashi ta yi, Fatima ta rungume Suhailat tana kuka. Sista, da Allah ki yafe min. Rufe mata baki Suhailat ta yi tare da cewa, kar ki dami ‘yar uwata, na yafe miki.
Ita ma Fulani sai da ƙwalla ya zubo mata a fuska, ta share hawayenta kafin su gani. Suhaila ta kalli Fatima, yau dole na kira Sadiq ya zo taɗi. Dukan wasa Fatima ta kai ma Suhailat ta ce, "Ammi, kin ga Suhailat ko?" Dariya ta fara. To, Tom and Jerry, za ku fara ko? Daman lokacin da kuke yara kullum haka muke fama da ku. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Sista Fatima, ya kamata mu je ki yi kwalliya saboda har na yi ma Sadiq message kuma na san yanzu zai shigo. Oya, let's go na yi miki make-up. Wani irin kwalliya Suhaila ta yi ma Fatima, sai tsokananta take yi. Sai yanzu Suhaila ta ga kamar da suke yi da Fatima kamar 'yan biyu. Ƙaran waya suka ji, Suhaila ce ta ɗaga. Okay an gamu, ga ta nan fitowa. Fitowa suka yi daga cikin ɗakin, kallo ɗaya Ammi ta yi musu sai da gabanta ya faɗi, saboda tsananin kamar da suka yi da juna. Su kansu sun tsargu. Wow! Masha Allah my daughter, you look so cute. Kamar na sace ki. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Jakadiya ce ta shigo ɗakin Gimbiya Khadija da gudu. Ranki ya daɗe, akwai matsala. Yanzu na ga Fatima ta fito daga ɗakin Fulani. Ita da Suhailat, kana ganin su kasan 'yan biyu ne. A firgice Gimbiya Khadija ta tashi. Yau na shiga uku, asiri na ya kusan tonuwa, dole na tafi gidan boka yanzu. Yarima ya ƙura ma Fatima ido, ganin yake yi tana kama da Fulani. Bai cire tsammani ba kawai ya ga zobe a yatsan Fatima irin nashi sak wanda Fulani ta bashi. Take bashi labarin nan zoben guda biyu ne mahaifinsu ya basu ita da ƙanwarta. Yanzu ba su san inda take ba. Tashi tsaye Yarima ya riƙe yatsan Fatima, ina kika samu zoben nan? Shiru Fatima ta yi, har sai da Yarima ya daka mata tsawa sannan ta yi maganar. Ni ma haka na gani a hannuna lokacin da na tambayi Umma Azumi, shine ta ce min mahaifiyata ta saka min lokacin ina ƙarama. Yarima ya tambaye ta, me sunan mamanki? Hafsat. Salati kawai Yarima yake, ya rungume Fatima yana kuka. Sai yanzu Mus'ab ya lura kamannin da Fatima take yi da Yarima Fu'ad. Inna Atina kuwa tsurewa ta ya har zawo ta fara yi a wando. Yarima Fu'ad rungume Fatima ya yi sosai a jikin shi yana kuka. Yau Allah ya nuna min zuri'ar Anta Hafsa. Ita ma Fatima tsintan kanta ta yi da wani irin farin ciki marar misaltuwa. Mus'ab kuwa ba abin da yake sai hamdala. Kallon wajen da Inna Atina take ya gabata na, ashe tun lokacin da Inna Atina ta ga Yarima Fu'ad sun rungume juna ta fice daga gidan. Mus'ab ne ya yi gyaran murya, Inna Atina ta gudu. Wani killer smile Yarima ya yi. Kar ka damu, zan sa a kamo ta duk inda take. Yarima ya share ma Fatima hawaye, daga yau kin bar shan uƙuba, za ki koma ma 'yan uwanki. Za ki sami 'yanci yanzu. Ina Anty Hafsat take? Wani sabon kuka Mus'ab da Fatima suka fashe da shi. Yarima jinjiga kansa yake, me ya same ta? Mus'ab ya ce sai dai ka yi haƙuri, amma akwai labarin da Umma Azumi ya kamata ta ba ma Fatima. Sai dai mu je can gida. Masarautar Gombe. Gumi kawai Gimbiya Khadija take sharewa. Jakadiya, maza ki ma driver magana ya tada mota, za mu tafi dan Ɗan Marke. Da gudu Jakadiya ta je ta isar da saƙon, kafin ta dawo har Gimbiya Khadija ta fito. Allah ya ja zamaninki, komai an daidaita. Jakadiya, kin san dai tare da ke za mu je ko? To ranki ya daɗe. Jakadiya ta amsa ma Gimbiya Khadija. Suhailat da Fatima suna tafiya gwanin ban sha'awa. Kowa ya gansu sai sun burge shi. Kuyangu da dogarai suna mamaki, daman Fatima da Suhailat ‘yan biyu ne saboda kamannin su ya ɓaci. Sun isa falon da Sadiq yake. Ƙanshi turaren Fatima ne ya bugi hancin shi, saboda ko a mafarki ya ji ba zai taɓa mantawa ba. Ƙanshinta wani irin sanyi ya ji a ran shi. Kallo ɗaya Fatima ta yi mai, ashe haka Sadiq yake da kyau da kwarjini, bata sani ba sai yanzu. Hamdala ta yi. Suhaila ce ta katse masa tunani da sallama. To lovers, tun kafin a ɗaura muku aure har kun fara zagewa? Dariya suka kwashe gaba ɗaya.
Yawwa ya Sadiq, ga sister ina, Allah ya bar ku tare. Amin, ya amsa mata. Tafiya Suhaila ta yi ta bar Fatima da Sadiq a falo. Zama Fatima ta yi a kujerar da Sadiq yake facing. Gaishe da shi Fatima ta yi. Ansawa ya yi. "Mai Fati, na same ki lafiya?" Murmushi Fatima ta yi. "My Fati, hope kin yi accepting ɗina as your husband to be." Kai kawai ta ɗaga masa. Masha Allah. My Fati, gaskiya na ji daɗi sosai. Wani irin so shiba a cikin wannan ƙaramin akwatin ya ɗau wani irin silver a cikin wannan ƙaramin akwatin ya ɗauko ya ajiye mata. Ni zan wuce, my Fati, sai mun yi waya, ina da meeting yanzu. Bye, sweetheart, ya yi pecking ɗinta a goshi. Gidan su Umma Azumi, sallama su Mus'ab suka yi. Fatima tana maƙale da Yarima Fuad. Ita dai Umma Azumi kallon su take, sai yanzu ta lura da kamannin da Yarima da Fatima suke yi. Shimfiɗa musu tabarma Umma Azumi ta yi. Gaisawa suka yi da Umma, sai ga Lami da Malam sun shigo. Zama suka yi suka gaisa da Yarima Fuad, sannan Mus'ab ya ba su labarin abin da ya faru a gidan Inna Atine. Kukan daɗi Umma Azumi ta fara. Kai jama'a, yau burin Hafsat ya cika, in ce ko dai kai ne yaron yayan Hafsat Zainab wanda take auren sarkin Gombe? Mus'ab da Yarima abin ya ba su mamaki. Amsawa Yarima yayi, "Eh, tabbas ni ne. Amma Fuad, ina so kada ka sanar da mahaifiyarka ka gano Fatima har sai ta shiga shekara 18. Wannan alƙawari ne na ɗaukan wa mahaifiyar Fatima." Zufa kawai Yarima yake sharewa. Gaskiya Umma, ba zan iya ba, saboda kullum burin mahaifiyata bai wuce ta ga ‘'yar uwarta ba da abin da ta haifa. Fu'ad kenan. Yau zan ba ku labarin uƙubar da mahaifiyar Fatima ta sha, wanda ko Fatima ba ta sha wani wahala ba. Asalin labarin Fatima. Mahaifin Fatima sunan shi Malam Shehu Dikko. Ɗan garin Katsina ne, amma yana zaune a Batsari da yake garin Katsina. Ya kasance yana tafiya fatauci. Ya je fatauci Sokoto, ya haɗu da Atine. Tun daga lokacin da ta ga Malam Shehu Dikko, Allah ya ɗora mata son shi. Atine kullum sai ta fito unguwan su Malam Shehu Dikko. Zai ganta ya ƙyasa, amma kash, bai san tana yi ba. Ana cikin haka sai ga ƙawarta Asabe ta zo gidansu. Bayan sun gama gaisawa da Atine, ta fara ba ma Asabe labarin Malam Shehu. Nan Asabe ta ba ta shawara akwai wani boka da yake garinsu a Katsina. Aikin shi kamar yankan wuƙa ne. Haka Atine ta yi ma kakarta ƙarya za su bikin ƙawarsu a Sokoto. Daman iyayen Atine sun mutu, tana zaune a wajen kakarta ne. Lokacin da suka je wajen boka, bayan sun yi mai bayani, ya ce aikin ku akwai matsala sosai, amma in dai za ku bi sharaɗina, mun amince boka. Kafin nan zan yi miki wankan magani har na kwana ɗaya, ma'ana gobe za ki bar wajen nan. Har gabanta ya faɗi, amma Asabe ta harare ta. Boka, mun amince. Tom, ke za ki iya tafiya, gobe sai ki zo ku tafi tare. Washe gari can na ga Atine tana tafiya da ƙyar. Tun daga nesa Asabe ta hango Atine na tafiya kamar wacce aka yi ma kaciya. Ta fara dariya ƙasa-ƙasa. Wani uban harara Atine ta wurga ma Asabe. Zama ta yi, sannan boka ya bata wani abu kamar ƙulli. An san wannan abu in dai kika yi tozali a idonki da shi, to kuna haɗa ido da shi zai ji duk duniya ba wanda yake so kamar ke. Amma akwai wani ƙalubale a gabanki, duk lokacin da ya yi tafiya mai tsayi to da mata zai dawo, kuma matan nan akwai wani abu tattare da ita. Gaban Atine ya faɗi sosai. Boka, ya zan yi na hana shi wannan tafiya? Ke ya dama, ni dai na baki abin da kike so, sauran kuma ke zaki yanda zai yi kar ya yi tafiya. Bayan sun dawo daga gidan boka, Atine zaune tana aikin kuka. Yanzu Asabe, wannan bokan ya tafi da budurci na. Ke dai Atine kamar baki waye ba, ba so ɗaya kuka yi ba, kuma shi kanshi Malam Shehu idan kika aure shi ba zai gane ba. Sai mu koma wajen boka ya rufe mishi baki kar ya gane. Atine, baki san wani abu, sai kin faɗa. Asabe, ina wani saurayi na wanda nake baki labari ina mutuwan son shi, Malam Dukko? Eh, na tuna shi, har yanzu ko kallo na baya yi. Kai Asabe, me yasa ba za ki haɗa shi da boka ba? Ke Atine, na fi so ya so ni, ba sai na mishi asiri ba. Sakkwato.
Bayan Atine ta yi wanka har da kwalliya, sai da ta leƙa ƙofar gidansu sannan ta ga Malam Shehu yana waje. Shi kaɗai. Aiko da hanzari ta shafa kwalliya a idonta sannan ta fito wajen gidansu. Daga idon da Malam Shehu zai yi kawai ya ga Atine za ta wuce ta gaban shi, ji yayi duk duniya ba wanda yake so kamar Atine. Duk abin da yake faruwa Atine na lura da shi. Bayan kwana 2 Malam Shehu ya kasa samun sukuni, burin shi bai wuce ya sake tozali da Atine ba. Yau ya ƙudurta zai je ya ga Atine har gida. Yaro Malam Shehu ya aika a kira mai Atine, dama abin da Atine take jira kenan. Fita ta yi ƙofar gidansa har da wani saka hijabi har ƙasa. Bayan Malam Shehu ya gama gabatar da kanshi wajen Atine, har sun fahimci juna, ya ce mata ta gaya mai kakarta zai turo nan da kwana 2, yana so a yi auren nan da sati 2, lokacin zai koma Katsina. Atine shiga gida ta yi da gudu har da rawa. Kaka, albishirinki, goro jikata, ina wani baƙo da yake gidan Malam Ilu? Shine ya ce min zai turo da manema auren shi nan da kwana 2. Bayan sati ɗaya sai shirye-shirye ake na biki. Can na hango su Atine ana ta hidiman biki, gashi yanzu ta dawo daga wajen kiran waya. Ta faɗa ma ƙawarta Asabe bikinta, amma Asabe ta ce mata ba ta gari, ta yi tafiya, gaba ɗaya ba ta so haka ba. Yau rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne aka ɗaura auren Atine da Malam Shehu Dikko akan sadaki ₦5,000, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan wata 8 wani tafiya ta kama Malam Shehu zuwa Cameroon ba tare da ya sanar da Atine ba, sai dai Malam ya faɗa ma wato mijin Umma Azumi. Lokacin da labari ya isa wajen Atine, sumewa ta yi. Sai da maƙota suka taimaka mata aka watsa mata ruwa ta dawo hayyacinta. Sumbatu kawai Atine take yi. Dawowan Asabe daga tafiya da ta yi, ta ji labarin Malam Shehu Duka ya yi aure. Asabe ta ci kuka kamar ranta zai fita. Ta ɗau alwashin duk wanda ya aure Malam Duka sai ta gama da shi. Shiryawa Asabe ta yi ta je gidan Malam Shehu Dikko, ta ga wacce ya aura. Sallama ta yi ba a ansa mata ba, sai a karo na biyu aka ansa, waye ne? Shigo. Shigan da za ta yi kawai ta ci karo da Atine. Daskarewa Asabe ta yi ta tattaro nutsuwarta kada Atine ta gane ta. Da gudu Atine ta je ta faɗa jikin Asabe tana murnar ganinta. Asabe kuwa ji take duk duniya ba wanda ta tsana kamar Atine. Ƙawata, kin dawo a lokacin da nake neman taimakonki. Zama suka yi sannan Atine ta ba ma Asabe labarin tafiyan da Malam ya yi ba tare da ya sanar da ita ba. Kar ki damu Atine, ki bar shi ya auro ko ma wace ce, idan ta shigo sai yanda kika yi da ita. Gaskiya ƙawata kin kawo shawara mai kyau, shi yasa nake son ki. Cameroon. Bayan isar Malam Shehu Cameroon, ya sauka a gidan sarkin garin, kasancewa daman ya saba zuwa Cameroon kuma a gidan sarki yake sauka. Yau sai shirye-shirye ake a gidan sarki, wato Sarki Abdulrahman Dalil. Sarki Dalil yana da mata guda ɗaya, Allah ya albarkace su da yara guda 5, uku mata sai biyu maza. Halima ita ce babba, amma Allah ya yi mata rasuwa, sai Muktar shine na biyu, sai Zainab ita ce ta uku, sai Usman na huɗu, sannan autarsa Hafsat. Muktar yana auren yarinyar shugaban ƙasar Cameroon. Yanzu haka shekaransu 10 da aure kuma yana da yara guda 2. Ita kuma Zainab tana aure a Najeriya, inda take auren sarkin Gombe, yanzu shekarar ta 6 da aure, tana da yaro guda ɗaya, ɗan kimanin shekara 3, wato Fu'ad. Yanzu haka ana ta shirin bikin Usman inda zai auri yarinyar President ɗin Najeriya. Dalilin da ya sa Malam Shehu zuwa Cameroon saboda shi yake kawo musu kayan gargajiya na ƙasar Najeriya. Yau ta kasance ranar Laraba, saura kwana 3 a ɗaura auren Usman da amaryar shi, Hauwa. Shirye-shirye kawai ake yi, yau Zainab da iyalan gidan su Muktar za su zo. Murna kamar zai kashe Hafsat saboda yau za ta ga ɗanta Fu'ad wanda take bala'in so. Falon Sarki Dalil cike yake da yaran shi har da jikokin shi. Ana firar yaushe gamo. Fu'ad dai yana can kan cinyar Hafsat ya ce, Small Mom dama haka yake kiranta da muryan shi na koyan yara. An ce za ki haifa mun ƙanwa ko mata. Gaba ɗaya falon suka sa dariya, yaro kamar ƙarami sai wayo. Very soon, Prince Charming ɗina. Da yake haka take kiran shi. Yauwa Small Mom, idan kin haifa mace ki sa mata suna Fatima, ina son suna. Insha Allah, Prince Charming. Zan saka mata sunan da kake so. Haka dai suka wuni a falo suna fira sai lokacin magariba sannan kowa ya koma site ɗin shi. Washe gari ya kama ranar Alhamis. Hafsat ta ci kwalliya ta fito wajen shaƙatawa, ita da Fuad suna shan fruit hankalin su kwance. Kawai idan ta yi tozali da wani kyakkyawan saurayi. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.